Ga ɗan buzu.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihu ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Masihiyawa masoya Almasihu. Muna wa Ubangiji godiya musamman sabili da wannan lokaci da ya nuna mana. Akwai saƙonni da muke taji da yawa da dama daga ‘yan uwa daga Najeriya waɗanda suke tallata maganganu na ɓacin rai ga Kirista. Kuma wanda abin ba mu ji daɗinsa ba, musamman mu al'ummar Hausawa kuma Kirista. Mu Kiristanci bai koya mana mu zagi addinin wani ba, bai koya mana mu zagi addinin Musulunci ba. Muna da tarbiyya, muna da mutunci. Ɗan fina-finan Hausa, in za ku tsaya ku yi fim ɗinku, ku yi business, ku yi business naku. 'Yan TikToker, in za ku tsaya ku yi TikTok naku, ku samu ɗan kyautar ku daga kamfanin TikTok, ku tsaya ku yi. Malaman Musulunci, in za ku tsaya ku yi koyarwa wa'azin Musuluncin ku ga malaman ku na Musulmai, ku tsaya ku yi. Amma mu Hausawa Krista, muna gargaɗa ku, muna ƙara gargaɗa ku. Ƙungiyar mu ta Northern Christian Forum tana magana, tana kira cewa duk wanda zai yi addinin sa ba a hana shi ba. Amma kar ka zage mu. Adalcin abu shine in baka yin abu baka kuma fahimce shi ba, to ka bar mutanen da suke yin abin su su yi kayan su. Saboda muddin kace za ka zagi addinin wani, to ka rena naka ne. Domin in naka cikakke ne, babu yanda za a yi ka zagi addinin wani. Qur'ani yana cewa latajidinna ashaddan nasa adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku wala tajidinna aqraban mawaddatan min allazina qalu anna nasara. To fa mu ne nasaran ɗin nan. Mu ne waɗanda Qur'ani ya ce zalika bi annahum qisisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mu din ne wanda Qur'ani ya ce ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimati sawa'a baini wa bainakum alla na'budu illa Allahi wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakizu ba'duna ba'dun arbaban min dunillahi fa in tawallaw qul shahadu bi anna muslimun. Mu din ne waɗanda Qur'ani ya kira ya ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq innamal masiha Isa ibn Maryam rasulillahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Mu din ne wanda Qur'ani ya ce ma Muhammadu wa in kuntum fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alu ahlal ladzina yaqra'una alkitaba min qablika. Mu din ne wa'anda aka ce ma wa in min ahlil kitabi illa liyu'minunna bihi qabla mautihi yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Muna da suna kala-kala, mu ne ahlul zummati, mu ne Ahlul kitabi, mu ne ansar, mu ne wa'anda Isa ibn Maryam ya ce إذ قال عيسى ابن مريم لحواريين من أنصار إلى الله قال حواريين نحن أنصار الله آمنوا بالله واشهدوا بأننا مسلمون. Mu din ne wanda Qur'ani ya ce fa amma allazi إذ قال الله يا عيسى ابن مريم إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Mu ɗin nan ne fa waɗanda Qur'ani ya ce fa amma allazina amanu fa yuwaffihum ujuruhum fid dunya wal akhirati wal akhirati lamin al muqarrabun. Mu din ne. To duba ga irin tarin hujjojin nan da nake baku, ku kira mu yadda sunan Qur'anin ku ya kira mu, ya fi a zauna lafiya. Wallahi arewacin Najeriya, inda focusing kuka akan koyarwar kabli da ba'adi da sunna da mustahabi, kuka mai da hankali akan shagar ku yi shugabannin ku hudubobi na shugabanci na gari, na zumunci, na mutunci, kuka mai da hankali akan tarbiyyantar 'ya'yanku, kuka mai da hankali akan tsoron Allah da sauran abubuwa, to wallahi da matsalar da kuke fama da ita a arewacin Najeriya da yanzu ba ita bace. Da yanzu kun wuce wannan gurin tun da jimawa. Ku kaɗai ne an musulmai a duniya? Ku kaɗai ne kuka iya musulunci in ban da rashin mutunci? Babu musulmai, babu musulmai a Nijar, babu musulmai a Kamaru, babu musulmai da Kirista a Chadi, babu musulmai a Sudan. Kun taɓa ganin ana rikicin addini sai ku? Ku kaɗai kullum in mutum ya ɗauki kamara ya sa a gaban shi, babu abin da zai koyar sai zagi. Ɗan uwana.
Ga ɗan buzu.
Wallahi, wallahi, idan dai har haka shine kuke gani addini, to wallahi ba addini kuke ba, kuna ɓata ma kanku lokaci, kuna yin aikin banza, babu wani abu wanda yake mai amfani wanda za ku yi ma rayuwarku sai ɓata ma kanku lokaci. Abu mafi muhimmanci a cikin rayuwarku, ku ji tsoron Allah, ku koma ga Allah. Ni Kirista ne, amma ba ni zagin musulmi. Ina ruwa ne? Ni matsala na da shi?
Har Aminu J Tambayi wai ya kafa kamera, wai ya zo yana cewa wai Kiristanci business ne. To in business ne, gidan uwarka ake samo kuɗin? In business ne, ubanka ne ke bada kuɗin? Ni ba zan zagi addinin ka ba, ina ruwana da addinin ka? Ina da kisa addinin ka? Addinin ka ya tafi duk yadda zai yi. Wallahi musulunci in ana so duk duniya ta zama musulmai, ni sai na ga dama in zama. Ina da kisa da haka? Ni nawa? Ko kuwa Allah da ya halicci mutane ya ce laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim, Allah da ya ce ya halicci mutum a cikin mafi kyawun tsayuwa, shi don me ya ce bai ce ya halicci musulmi a cikin mafi kyawun tsayuwa ba? Don me bai yi kowa musulmi ba? Ina ruwanka? Aikin Allah ne kai, aikin Allah ne kai, aikin da Allah ya saka kai. Allah ya ce ka bauta masa, ka ji tsoronsa, ka kiyaye dokokinsa. In ka je wa'azi, in mutane sun saurare ka to fine, in kun ba saurare ka ba, ruwansu. Tunda wutan nan ba uwarka ke gadin wuta ba, ba ubanka ke gadin aljanna ba. Allah ne ke da wuta, shi yake da aljanna, shi ya ga damar inda zai saka mutane. In mutum ya zama musulmi a zuciyar shi babu tsoron Allah, aikin banza ne. Kwanan nan ga su nan a Jos, malaman Izala Jos da 'yan Salafiya na Bauchi sun taso da rigima suna ta yi. Kwanakin baya an yi ta Abdul Jabbar, dan uwanku ne ma ko ka kashe shi, dan uwanku kuka kashe, to balantana mu kuka je kuka daure shi, har yanzu yana nan jiran shari'a. To balantana mu, mutumin da zai iya kashe dan uwansa ma kake tunanin zai maka adalci, ko kake tunanin addinin sa addinin mutunci ne da zai maka adalci? To mu roƙon ku muke, mu a madadin Northern Christian Forum.
Ga ɗan buzu.